La ilaha illallah.
Hankali.
Ya rufe bakin maganin bakin shi. Ya ji ba ya ji ba ya ji ba wannan
Assalamu alaikum. Muna cikin suratul Ra'd, sura ta 13, za mu tashi a kan aya ta 17. Wanda zai karanta mana ayar Qur'ani shi ne Sayyidi Munzir dan Maulanmu sai da Usman Bauchi, wanda zai fassara Sayyidi Bashir dan Maulanmu sai da Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أنزل من السماء ومكمل أنزل من السماء ومقوم.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل. فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا، ومما توقدون عليه في النار ابتغاء الحلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الأمثال. كذلك يضرب الله الحق والباطل. فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال. أنزل من السماء ماء. Allah nan shi ke saukar da ruwa, wanda ya saukar da ruwa an zai sama'i ma'an fasalat audiyatun, wato kwari kwari suka cike da ruwa. Abin da ake kira audiya ismu jam'i ne na wadi. Abin da ake ce ma wadi shi ne kwari a Hausa, wato tsakanin dutse da dutse a samu makeken rami ko wani waje mai girma inda ruwa ya zo zai taru ko zai wuce hanya ya wuce, to a yau wani shi ake kira wadi, wato kwari. A fata mala sailu zabadan rabiya, sai ya zama a fasalat audiyatun, kowane sai kuma kwari kwari sun cika, wato ruwa ya zo Ya kwararo ya cika kwari, kowanne gwargwadon girman kwari, kuma ruwan yana ɗauke da zabadan rabiyan, kumfa wanda ya hau kan ruwa. Wa mimma tuqiduna alayhi fi an-nar ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun misli. Irin wannan misali na ruwa, haka abin da muke hurawa na wuta akan wato tibir irin zinare da aka tono, yana ɗauke da ƙasa da ƙarfe da tarkace da ƙura da dutse, ba a narka shi ba, ɗanyen zinare wanda ba a tace aka cire dauɗa ba, to za a zo wajen maƙeri a hura mar wuta, in ya sha wuta abin da ba zinaren ba sai ya yi gefe, sai ya bar zinaren zalla. Shi ne wani ma tuƙi duna. A wato da Abdullahi Kasir al-Makki, malamin qira'a na Makka, da Nafi'ul Madani, malamin qira'a na Madina, da Abu Amr ibn al-Ala, da Abdullahi ibn Amir, da Abu Bakar cikin almajiran Asim, suna karantawa wa mimma tuqiduna alayhi. Ragowa kuma wato Asim al-Kufi da ragowa almajiransa, wato da Shuba da Hafs da sauran Kisa'i da Hamza, malaman kira'a na Iraq kenan, suna karanta wa mimma yuqiduna. Abinda wato amfanin bambancin kira'an, in aka ce wa mimma tuqiduna ya zama abakan ala qul afataktum min dunillah ma la yamlikuna li anfusihim naf'an wa la darra. Wato ittakhadtum min dunillahi ma awliya la yamlikuna li anfusihim naf'an wa la darra, shi ne tuqiduna. Idan kuma yuqiduna ne, wato ya ɗaura kan cewa an ja'alu lillahi shuraka'a khalaqu ka khalqihi wa mimma yuqiduna kenan. Wa mimma yuqiduna alayhi ne a cikin abin da kuke hurawa na wuta, ibtiga'a hilyati, saboda neman kayan ado na zinari, ana hura mai wuta don a cire dauɗa da duk abin da aka tono azurfa, sai an ƙona shi a wuta sannan a ware abin da ba shi ba. Ibtiga hilyati aw mata'in, ko abin ƙawa, abin jin daɗi, shi ma zabarin musulmi, shi ma yana da kumfa. Zinare na da nasa kumfan kamar yadda kogi ke da nasa. A nan yadda zinaren shi ne abin nema, ba kumfan ba, ba daular ba da yake ƙonewa na tashi. Shi ma ruwan anzala min sama'i ma'an fasalat awdiyatun bi qadariha fa hata mana sirri da rabiya, shi ma ruwan ne abin nema, ba zabadar rabiya ba. Da ku sai fa amma zabadu fa yazhabu jufaa'a wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkusu fil ard. Kun kam zai tafi a banza, zai wuce, ya wuce kaman babu shi. Jufa'an an ɗauko kalmar ne daga irin tarkacen da ruwa ke zubarwa a gefe gefe. Idan ambaliyar ruwa ya zo, yakan zubar da tarkace, abubuwa gefe gefe. To abin da duk ba abin da ba ruwan ba wanda yake na kumfa zai tafi ne ya bar ruwa. Ma yanfa'u nasu ruwa shi ne fa yankus bil ard. Shi ma kumfan zinare zai tafi ne, shara ne, dauɗa ne. Zinaren shi ne zai wanzu, shi ne abin da za a samu wani zai wanzu a bayan ƙasa. A wannan kenan. Shi ne a jiya muke cewa misalin wannan har yanzu shi ne an zama minas sama'i ma'an, saukan alƙur'ani. Anzala minas sama'i ma'an, saukan alƙur'ani, wato ruwan sama a nan an misalta shi da alƙur'ani. Fasalat awdiyatu, da ya sauka a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa inna tanzilu rabbil alamin nazala bi ruhin amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Da ya sauka shi kuma annabi ya kwaranto wannan ruwan sama mamako, su kuma sahabbai suka karɓa.
Har muka kawo asalin ɗan masu da yake cewa zuciya zukata Allah ya duba ya gani annabi ya fi na kowa, daga nan sai na sahabbai su suka karɓi wannan sako. To dole ne fata mana sani da Badar rabiya a fasarar aure ce da kadar ya kowa ya nuna abin da zai iya. To da ruwan ya sauka na alƙur'ani, zukata masu kyau, tatattu, masu tsafta, masu kyalli fari tas, da suka karɓi ƙur'ani suka yi imani, aka samu amfani, bayan Allah suka musulunta da yawa. Zukatan kafirai kuma da yake kaya ne a ciki da abubuwa marasa daɗi, da ƙur'ani ya sauka, ka san ita bishiyar kaya duk albarkar ruwa ba zai taɓa sa bishiyar kaya ta tsirar da tufa ba ko apple ba, ba zai yi ba. Ba a ce wani saboda tsaban albarka a ce wani bishiyar kaya da ruwan ya same shi sai dole lemo ko mangoro ko na da amfani zai yi. A'a, ƙayar ce za ta ƙaru. Haka ne ko ba ƙayar ce. Shi ma kuma bishiyar maɗaci ko cin ko yana ruwan sama ba zai taɓa mai ƴaƴan shi ƴaƴa masu zaƙi masu fa'ida ba. Idan ƴaƴan kisa suke in an ci, haka in an yi ruwa za su fito da yawa, kuma in an ci a mutu. Da haka sai ya zama zukata masu amfani su kaɗai ne in sun karɓi ruwan, ruwan zai amfani, sai ya zama kumfa tafi a banza. Wannan misalin mu'minai da suka karɓi sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu zukata mai kyau, da kafirai da ba su karɓa ba. A cikin musulman ma aka yi tankaɗe da rairaya, kamar yadda muka karanta jiya, muna magana cikin abin da ya shafi wato murji'awa, shirak da aka yi a musulunci. Mun faɗi murji'a, mun faɗi kadariyawa, muna faɗin aƙidan wato jabariyawa ne da kadariyawa. A lokacin da su jabariya suke cewa duk mutumin da al'insan majburun ala amali, dan adam bai da zafi kan aikinsa, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun wa ma tasha'una illa yasha Allah rabbul alamin wa ma tasha'una illa yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Allah ya halicce ku da ayyukan ku, ba ku da wata mashi'a sai abin da Allah ya so. Ubangijin talibai suna abin da suka ga dama, in an musu magana su ji a ai ba mu da zafi, ai yadda rana ba ta da zafi kin fitowa yau da safe, ba ta kuma da zafi kin faɗuwa an jima, haka mu ma ayyukan da muke ba mu da zafi. In an musu magana cikin hujjojinsu na nasi wanda muka karanta, hujjojinsu na hankali waɗanda muka faɗa karatun jiya, cewa su ce ai yanzu da za a samu kafiri bai taɓa ƙarya ba, bai taɓa sata ba, bai taɓa cutar kowa ba, bai taɓa zina ba, mai kirki, yana tafiya mutane kuma da hajji, yana gina masallatayya, yana gina burtsatse, ya mutu bai taɓa cutar kowa ba, mutumin kirki, amma ko ba imani, ina ne makomansa? Ko da ko suka ce saboda ba imani ne. Ashe shi ko musulmi in akwai imani, duk abin da ya yi mara kyau ko menene ba zai cuce shi ba, don me? Don shi kuma akwai imani, ai Allah ɗaya ne. To sai abin ya fusata al'umma wajen mai da martani, waɗansu suka wuce iyaka suka ce ina ƙarya kuke wallahi, ai Allah kan ƙarya kuke masa, bai taɓa ƙaddara komai ba, a'udhu billahi. Ai kuma ku duba ƙaddara da mai kyan da mai muni, iyaka zai muku sakamako. Kuma ya turo masu gargaɗi, a walam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nazir fadhuqu wa ma lizzalimin min nasir. Ashe ba mu turo mai gargaɗi ya muku gargaɗi ba, ba mu ba ku tsawon kwana da mai wa'azantuwa zai wa'azantuwa ba, kuma mai gargaɗi ya zo, ai ku ɗanɗana azaba, haka Allah zai ci. Suka ce ga zana ta da za'an bima kanu ya'malu, kullu nafsin bima kasabat rahina, kullu imri'in bima kasaba rahina. Kowace rai abin da ta yi da shi za a ɗaure ta, shi aikin ta shi ne zai ba da sakamakon ta a lahira. Kowane mutum abin da ya shi ma zai samu kansa a liƙe da abin da ya aikata. Ai Allah kan ba ruwan su su. Sai suka kore kaddara, suka ce a'udhu billahi, Allah bai ma san abu zai faru ba sai da ya faru shi ma ya gani. Aka kira su kadariyawa.
To tsakanin waɗannan guda biyu ana jayayya. Akwai malami mashhuri cikin sahabbai, al-Imam al-Hasan al-Basri, Ibn Abi al-Hasan al-Basri, Abu Sa'id, wanda ya rasu ya ta shekara 110. Yana zaune a masallaci, sai wani ɗalibi ya zo ya ce, "Akar makalla, shin me kaba'ira kan in ya mutu me makomansa? Jabariyawa sun ce ɗan aljanna ne ko zunubinsa tun da akwai imani. Ƙadariyawa sun ce wuta zai je komi imaninsa matukan yana da mugun aiki." Kowanne ya kawo nasi. Su ƙadariya da suka wuta zai je, ayoyin da muka karanta jiya cewa wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilu naran khalidan fiha. Kaga bai ce wa man yakfur billahi ba, man ya'si Allah ya ce, wanda ya saɓi Allah da manzonsa, ya ƙetare dokokin Allah, to za mu shigar da shi ta zai dawwama. Wa man ya'si Allah wa rasulahu fa anna lahu nara jahannam khalidina fiha abadan hatta idza ra'aw ma yu'adun. Dan haka wayannan ko sun ce dan aljanna ne, aka mutan nan ne ra'ayinka? To sun ce kafin ya amsa, wani cikin almajiransa ana ce masa Wasil ibn Ata sai ya daga mai ce, "Ni a gani na ma'abocin kaba'ira ba za a ce masa mumini ba dan ya mutu yana kaba'ira bai tuba ba, ba kuma za a ce masa kafiri ba tun da ya mutu da imani, amma dai yana nan fi manzilatin bainal manzilatayn, tsakanin manziloli guda biyu nan. In ya mutu zai je lahi, zai je wuta, amma dai wutarsa ba za ta kai ta kafirai ba." To sun ce da ya ba da amsa sai ya tashi ya koma gefe a masallacin. Waɗanda amsan ta birge su a ɗalibai sai suka tashi suka je suka kewaye shi. Sai malamin ya dube shi ce, "An ita zala na wasu wasu ya fita a cikin mu." Malamai na cewa wai daga nan ne suka samu sunan Mu'tazilawa, tun daga kamar shi ne ra'asul Mu'tazila, a cewa wata hanya tsakanin Jabariya da Ƙadariya, amma ta fi maili wajen Ƙadariya ne, cewa suka ce inna Allah yuridu khaira wa la yuridu sharra. Allah in ka ga alheri Allah ne ba, in ka ga sharri kuma inna Allah la ya'muru bil fahsha wa la yarda lil ibadi al kufra wa in tashkuru yardahu lakum. Da irin wannan hujjoji suka kawo su ma da nassoshi da na hankali duka sun fi yawa a falasifa, malaman falasifa sun fi yawa a cikin su Mutazilawa. To kaga su ma sai zama fa amma sababi din ne ke yasa bi fa a wa amma ma yanfa'u nasa, abin da zai amfani mutane na hanyar Ahlus Sunnati wal Jama'a na Asha'ira da Maturidiyya, sai zama su suka karɓi khilafa na makarantar tauhidi har zuwa ila yawmin nasi haza, har zuwa maganar da muke a yau, alhamdulillah. Cewa wa amma ma yanfa'u nasa fa yamkusu fil ard, shine zai tsaya a bayan ƙasa ko ba kuma yake. Su ma kafiran, duk yadda kafirci yayi ƙarfi, duk yadda ƙarya ta yi ƙarfi, ta nuna ta fi gaskiya, ta hau kumfa na kokowa da ruwa ya hau kansa ya nuna shi ne ruwa, shi ne ruwa, ba shi lokaci za ka neme shi ka rasa, sai ya zama ruwan kawai za ka gani daga baya. Shi ne kuma ma yanfa'un nasa ko musu ba. Kazalika yadribu Allahu al-amsal, haka Ubangiji Allah yake buga misalai saboda a fahimta. Na'am.
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لابتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. Cewa lillazina istajabu, ga waɗanda su dama ce da da'watul haqq, wallazina lam yastajibu, wallazina, to cewa kira na gaskiya na Allah ne, Waɗanda suka amsa kiran gaskiya na Allah, lillazina istajabu li rabbihimul husna, albishirin su Allah ya musu alƙawarin aljanna. Wallazina lam yastajibu, ba aljanna ba, har da ƙari ma, lillazina ahsanul husna wa ziyada. Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ma yana fassara ziyada da ganin zatin Allah a lahira. Lillazina istajabu li rabbihimul husna wallazina lam yastajibu lahu, waɗanda ba su amsa kira ba kuma, law anna lahum ma fil ardi jami'a, wanda ba su amsa kiran Allah na musulunci ba, law anna lahum ma fil ardi jami'an, da za su mallaki duk abin da yake bayan ƙasa, in dai aka kira su zuwa ga musulunci ba su karɓa ba, to wa mislahu ma'ahu, kai da ninkin wani abin da yake bayan ƙasa, duniya guda biyu cike da arziki, da suna da shi a ranar kiyama, lafta bihi, da sun fanshi kansu daga azabar wuta da wannan dukiya da take cikin duniya da ma wata duniya kamar ta. Ula'ika, waɗancananka, lahum su'ul hisabi, haƙiƙa mummunan hisabi ya tabbata gare su. A al-Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wata rana annabi ya ce man nuqishal hisaba uzziba, duk wanda aka yi hisabi aka bi shi billa billa zai je wuta. To kaga sai da Aisha da neman karatu sai ta ce ya Rasulullahi, bayan ga Alqur'ani yana cewa wa amma fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasiran wa yanqalibu ila ahlihi masruran, cewa wanda aka miƙa masa a littafinsa ta hannun dama za a masa hisabi mai sauƙi kuma ya koma cikin iyalansa cikin farin ciki. Wato in ya je aljanna ma zai ji kamar ya yi tafiya ya dawo gida ne sami iyalansa a wurin suna. Kuma ga shi nan ka ce duk wanda aka hisabi illa billah sai an masa azaba. Sai ce innahu al-abdu ya Aisha, ba hisabi ba ne illa billah, wannan kamar display ne, a ɗebo kayan ayyukansa ne a bayyana, ba keke da keke ba. A kawo kayan a ce wannan kayan wani ne, to ba sai an kwance ba ke su wannan ba na wani ba wasu ba, ana haka iya kan ko ba yi. Ka sha wucewa a kwance ma kayan ka ɗaya bayan ɗaya, wani kuma ya zo wucewa ce kayan wani ne, a to shi kenan ba ku ba wuce, ana haka ko ba yi. To ai Allah duniya shine Allah lahira. Ka taɓa protesting don ne ba a wancan aka dan da kira shi ne aka duba na ba, ka taɓa cewa baka yadda ka isa. Amma wani za a kwance kayan, a kwance kaya, a ware su, a buɗe akwati, a bankare akwati, kayan ma a yi ɗai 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 da su. To haka lahira, ai yadda mai zuwa iyakon matafi ne, mai tafiya lahira ma matafi ne. Ya je ba a bincika ba, dole a bincika. Akwai jami'ai na jira a kofan kabari, yadda jami'ai ke jiran ma iyakon, haka jami'ai ke jiran ma kabari su bincika in mun sauka da kayan an je lahira. Sai ya ce wannan Aisha da kika tafi fa sawfa yuhasabu hisaban yasiran, bayyana ayyukan ne ko a ce wannan kayan waye, kayan wani ne a riƙe, kayan waye, kayan wani. Ya ce amma duk wanda man yuqishan hisaba, wanda aka yi hisabi keke da keke, a ɗaga wannan kayan a ce ka gane kayan? Eh, na gane shi. Naka ne? Eh. Ta yaya ka same shi? Wa ya baka? Saya, sadaka, aro, kwance, gado? In ka kare naka ne, to mun ji naka ne. To da naka ne kuma ka bi Allah da abin ko ka same shi da abin, shi kuma daban. Mallakan abin daban, cewa ko ka taɓa samun Allah da kayan kuma daban, ko baka same shi. In an gama sai a aiki, sai a sake ɗauko kayan guda ɗaya. Yanzu don Allah ɗan uwa, ko yanzu aka shaƙe ka aka ce ni kuma ka na shekara 30 da suka wuce, ka faɗi kalolin su ma da ranka ba baka mutu, za ka gane su da kanka ka je tele ya gwada ka ba.
Kar ma gwada masa aikin nan ta nan za a abu aljihu ta nan, abun ta can, a gyara abun na zamani. Da ranka ma baka gane kayan ba, barantana a lahira. Lahira nan kuma za ta fara da tun da ka fara samu. Ina ka samu su? Har riganka na ƙarshe shine likafani. Hatta likafani sai an tambaya da kuɗin sata ne ko kuɗin aro ko kuɗin kwance ko kuɗin bashi, don ko da kuɗin bashi aka fi sai ta a likafani akwai matsala. Shi yasa kaga in likafani ya gaza zamanin manzon Allah ya gajarce, sai ce a ciro ganye a zuba a kafa a rufe kan. To wannan duk wanda aka yi hisabi ɗaya bayan ɗaya dole ma a mara azaba, in ji manzon Allah. Dole. Dan ba za ka kai ba, ta yaya za ka kai? To wannan shine irin waɗannan mutane, ula'ika lahum su'ul hisabi, za su samu mummunan hisabi, wato wanda za a yi keke da keke ɗin kenan. To su da ma kafirai ne ma ka gani, ma'awahum jahannam, makomarsu jahannama ne. Walabisal mihad. A ce lokacin da aka rayu a duniya, aka wahal, aka yi gwagwarmaya, an je a kwanta a lahira ya zama wajen shimfiɗin kwanciyar wutan jahannama ne, kai wurin kwanciya ya yi muni. Wa bisal mihad, lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawashin wa kadhalika najzi zalimin. Suna kafirai yan wuta suna da shimfiɗu kamar yadda kowa ke da shimfiɗa, duk ba kowa na mar shimfiɗa ko su ma yan wuta suna da shimfiɗa, amma shimfiɗin na jahannama. Kuma suna da barguna, bargon ma na wuta shi ma na jahannama, min fawqihim gawashi, bargon na gaushi, wa min fawqihim gawashi, shi ma bargon na wuta. Wa kadhalika najzi zalimin. To sai ya zama wajen shimfiɗa ya yi muni kenan, a'udhu billahi.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى. Wancan wato hiwar da aka fara na cewa qul man rabbus samawati wal ard qulillah qul fattakastum min duni awliya'a la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darran qul hal yastawi al-a'ma wal basiru am tastawi adh-dhulumatu wan nur am ja'alu lillahi shuraka'a khalaqu khalqi farshafa al-khalqu alayhi qul Allahu khaliqu kulli shay huwa al-wahid al-qahhar. Sai ya ce afaman ya'lamu, wato yadda wancan aka ce ya tambayi kafiran Makka wa ya halicci san waye ubangijin sammai da kasai, ya ce Allah. Shi ya ba su amsa ya ce Allah, don ba su da ta amsar daban. To don me za ku yi koma bayan Allah wanda bai ya amfana muku da komai, bai ya musu amfani, bai ya cutar da su? Shin da mai gani da makaho za su zama daidai, ko duhu da haske zama ne? Ba su zama ba. To wannan ɗin ma kamar wani logical debate ɗin ne ci gaba kan wancan. Afa man ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika al-haqq, yanzu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya kwayewa makanta ya zama idanunsa garau, ya san annama unzila ilayka min rabbika al-haqq, abin da aka saukar maka da wajen ubangijin kan nan shine fa gaskiya. Kamar huwa a'ama, zai yi daidai? Hal yastawi al-a'ma wal basiru am tastawi az-zulumatu wan nur? Kamar huwa a'ama, shin zai yi daidai da makawo? Ba za su yi daidai ba. Wa ma yastawi a'ama wal basiru wala zulumatu wala nur wala zillu wala al-harur. Inna ma iyaka yin zakaru ba mai wa'azantuwa sai ulul albabi, masu ƙwayan hankali. Su waye masu ƙwayan hankali? Shi ne zai gaya mana.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Allazina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq. Su waye ulul albab? Su ne allazina yufuna bi ahdillahi, Wanda in suka ɗauki alƙawarin Allah cikawa suke yi, masu cika alƙawarin Allah. Wala yanquduna al-misaqa, ba sa warware alƙawari tsakaninsu da Allah, ba sa warware alƙawari tsakaninsu da bayin Allah. Nan in ka ce su ai ulul albabi, kaga Qur'ani ya kawo characteristics na ulul albab, cewa yana ciki masu cika alƙawari ne in sun ɗauka alƙawarin Allah, kuma alƙawari tsakaninsu da Allah ko tsakaninsu da bayin Allah ba sa warware alƙawari. Wala yanquduna al-misaq, alladhina yufuna bi ahdillahi wala yanquduna al-misaq. Alƙawarin nan yana iya zama alƙawarin tun na alamin zarri, wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qablu wa kunna zurriyatan min ba'dihim afa tuhlikuna ma fa'ala al-mubtiluna. To tun alƙawarin da Allah ya da halitta suna muna ƙwayoyin rayuka ba a mana jikuna ba, shin ba ni ne Ubangijinku ba? Kowa ya ɗau alƙawari ya amsa, eh bala Allah kai ne. To annabawa nasu tunatarwa ne, in su tunatar wanda bai tuna bai karɓa, to dama a can tun alamin sirrin ma bai da rabo kenan, sai ya zama ba zai samu ba zai zama cikin yufuna bi ahdillahi ba. Wani suka riƙe alƙawarin Allah wala yanquduna al-mithaq, ba sa warware alƙawari.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
الذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب، سوء العقاب، سوء الحساب. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل، والذين أولو الألباب سوني الذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل، ما سادة زمنشن da Allah ya ce a sada, wa yakshawna rabbahum, masu tsoron ubangijinsu Allah, wa yakhafuna su'al hisab, masu tsoron mummunan hisabi, wato ula'ika rasul hisabi da aka faɗi a baya, hadisin sai da Aisha ta man nukisha hisaba uzziba, suka ji tsoron wannan, to waɗannan su ne ulul albab. Shi yasa wannan cika alƙawarin kullum Maulana Shehu radiyallahu anhu, Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu anhu yana cewa shi yasa muridan Tijjaniya saboda sun ɗau alƙawari ne tsakaninsu da Allah a gaban shehi, shi kuma shi ke wakilci tsakaninsu da Allah, shine shaida cewa za su riƙa tuba wa Allah da safe sau 100, su tuba da yamma sau 100, su yi salatul annabi da 100, alfati da magulma ko kowanne in lazimi ne wazifa dole sai salatul fati, a da yamma ma 100, hailala da safe 100, hailala da yamma 100, sannan su taru a jami'i su yi wazifa a ciki su gibari 30, salatul fati 50, la ilaha illallah 100, Jawharatul Kamali 12, a sati su taru su yi zikirin juma'a. Wannan alƙawarin na bakace wanda ma'alumun ne shar'an, ba mai inkarin wato a asalin bakace a musulunci, tunda Qur'ani ya tabbatar da shi, yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustadira. In kace wa dan Tijjaniya don me baka bar rubutun nan ba bayan ka ɗauka, sai ya ce baka ji Allah na ce sahabbai ma wa yakhafuna yawman ba, yufuna bin nazari, suna tsoron wata rana, ranan kana sharruhu mustadiran ba. To ni kuma ya ce wani in bari in fada wannan, ai abin da yasa ba ma iya gina ba mu ce ba ce dole kowa yayi ba, amma duk wanda ya bakace a shari'ar musulunci an sani wajibinsa ya cika ko sai ya mutu yana yi ne. Hadisin Abdullahi dan Amr dan As al-muttafaq alaihi, wanda Bukhari da Muslim suka rawaita, kitabu sawm a Bukhari, kitabu siyam a Muslim, babu siyam dari ko babu sawm, babu siyam Dawud, cewa ya har ya magaji fa da azumi, yana cewa ya laitani qabiltu rukhsata rasulillah, ina ma na karɓi saukin da annabi bani, ban ɗiba da yawa ba, yanzu ban isa in ajiye ba. Dan me? Saboda in an shiga ba a fita, saboda an ɗauka ba a bari, alƙawari ne. Wallazina yufuna bi ahdillahi wala yanquduna al-mithaq.
Da haka alƙawari ne wannan. Da haka abinci wannan yana da asali a addini. Kowa duk wanda kaga bai san shi ba, to karatunsa ne da ya kai ba, ko kuma inadi kawai da jayayya, amma ba wai da rashin sani ba. Wannan kenan. Wallazi ne su nuna ma amara Allah biyan yusala, waɗanda suke sada abin da Allah ya umarni a sada na zumunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lokacin da Allah ya halicci zumunci, sai ta je ta kafa kafa al'arshi ta riƙe. Allah ya ce, me kike so? Ta ce, ya Ubangiji, ina son wani abu ne na musamman. Yace, to na baki suna, na yanko miki suna daga sunana, ni ne Arrahimu, ke kuma ke ce Arrahim. Man wasalaki wasaltuhu fala ubali, wa man qata'aki qata'tuhu fala ubali. Tunda kina so wani abu na musamman, sunanki ma daga suna na Arrahim ne yanka miki suna na Arrahim, ke kuma zumunta sunanki Arrahim. Wanda ya sada ki zan sada shi, kowane ne, ba ruwa. Wanda ya yanke ki kuma zumunta zan yanke shi ma, ba ruwa. To da haka sai a dage wajen sada zumunta. Wallazi ne yasluna ma amara Allah biya yi sala, ulul albab su suke sada abin da Allah ya umarni a sada shi na zumunta. A Alqur'ani ya raba zumunta cikin suratul Nisa'i: wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari junubi was sahibi bil janbi wal sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Akwai zumunta bayan dai farkon alaƙar bawa da Allah ne, sai iyaye, sai dangi makusanci, dangi kuma dangi ne musulmi kuma makoci, kaga haƙƙi uku kenan. Sai musulmi wanda yake ba dangi ba, makoci, haƙƙi biyu. Sai musulmi, sai wanda ba musulmi ba, ba dangi ba, makoci, yana da haƙƙi ɗaya. To kowanne a ba shi haƙƙinsa. Wa yakshawna rabbahum, suna tsoron ubangijinsu, wa yakhafuna, suna tsoron su a lissafi, mummunan hisabi. Wala zai samu duka.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. أولو الألباب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم. سوى أولو الألباب har yanzu sifofin su ake badawa. Su ne waɗanda suka yi haƙuri wajen neman samu, wato tun daga makamin neman duniya da lahira, cewa atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah ka ba mu jin daɗin duniya, ka ba mu jin daɗin lahira, ka kiyama azaban wuta. Har suka yi taraki suka wuce wurin, suka kai makamin wa minan nasi man yashi nafsa, suka kai makamin wato wa minan nasi man yashi nafsa ibtiga mardatillah. A mutane akwai wanda ya taba ya sai da kansa ma zai sai ya samu yardan Allah. Wannan ibtiga a mardatillah ba ibtiga wajhin lahi ba. Akwai bambanci. Mai neman yardan Allah daban, mai neman zatin Allah kuma ya dora akan neman yardan Allah. Shi wannan mai neman duniya da lahira, duniya ta kyau, lahira ta kyau. Shi kuma na sama da shi mai neman yardan Allah ne, ba wai ya raina aljannan ba, amma shi ne ya samu Allah ya yarda da shi, ko da ta ba ya sai da kansa. Na sama da shi kuma mai neman zatin Allah ne, shi dai ya ji shi na Allah ne, Allah nasa. Yadda kare ke biyayya wurin mai shi, kare bai taɓa neman yardan mai shi ba. Shi kawai ko mai shi ya yarda da shi ko kar ya yarda da shi, shi dai zai ci gaba da wafa'i da biyayya ga mai shi da kare shi, ko mai shi na dukansa. In dai ga za a taɓa mai shi ko mai shi na cin haushinsa na hankali shi, to sai wani inda ƙarfin sai ƙare.
Saboda soyayya. Shi dai a yadda shi karan wani ne kawai. Jama'a su sani shi karan wani ne, shi ma wani ya yadda shi karan sa ne. To a bayi akwai wanda tsakaninsa da Allah, Allah ya yarda shi bawansa ne, yarda kuma nasa ne, in ya ga dama ya bashi yana ya gode, in bai bashi kuma dama bai cancanta ba, shi bai ci kansa ya cancanci ko wurin Allah. To wannan shine ƙololin wilaya, domin yardan Allah daban, Allah daban, aljanna daban da wutan Allah kuma daban, kayan Allah dai daban, Allah daban. Don mai neman aljanna da wuta, mai neman jin daɗi a yanzu a lahira mumini ne, amma abubuwan da yake nema ɗin kayan Allah ne, ba Allah ba ne. Mai neman yardan Allah mumini ne sosai, ya ma wuce wancan imani, amma ba yardan Allah sifa ce ta Allah, yarda akwai kishiyarta kuma fishi, haka ne? Eh, Allah kuma daban, zatinsa daban, haka ne? To akwai wanda shi kuma ya samu Allah ya yarda da shi, wanda ambaton Allah ya fi masa komi daɗi, su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya alqur'ani ce masa wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna ba mardati ba, ba aljannata ba, ba khawfan minan nari ba, yuriduna wajhahu, wajha Allah, ibtida'a wajhi, wanda zai samu ibtida'a wajhi rabbihim. To wannan su ne ƙwaloli don ciki duka categories ɗin ba mu ji waɗanda aka ce annabi ya zo ya zauna da su ba sai waɗannan. Waɗannan sai gashi an gayyaci manzo Allah da girman sa, ba ce su tashi su je inda yake ba, shi ya zo inda suke, ya zo ya zauna da su. Sannan kuma ya fito alaihi salatu wassalam ya same su a masallaci, ya ce na gode Allah da bai ɗaure na ba sai da ya nuna ma al'umma ta wanda ya umarce ni haɗa kai da su. Ku sani ma kumul mahaya wa ma kumul mamat, da rayuwata da mutuwata ina tare da ku. To wannan wayanda suke ambaton Allah safe da yamma kenan, zikirin Allah ba kaukauta, ba don neman wata buƙata ba, ba don neman tsari ba ma. Neman tsari fa ba laifi ba ne, a'a, su suna neman tsari wurin Allah, amma dai makasudin zikirin suna yi ne don Allah, ba don wata buƙata ta biya ba. To wallazina sabaru tiga a wajen rabbihim, wayannan ya shigar da masu shiga askar tarbiya na gaskiyan, waɗanda za su yi haƙuri ga barin mukhalafa da jama'a, su keɓe su ta zikirin Allah har su samu abin da ake nema na guri na ma'arifa. Kaga sabaru tiga a wajen rabbihim ya shigar da su. Wa aqamu salata, suka tsaida sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka kashe cikin abin da muka azurta su sirran a ɓoye wa alaniyatan da kuma a bayyane. Sadaka a bayyane tana da ranar ta, in tubdu sadaqati fa ni'ma hi, wa in tukhfuha wa tutu al-fuqara fa huwa khairun lakum wa yukaffir ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. In kun bayyana sadaka ma dalla da ita, wani wanda da bai yi ba sai ce a kaga da ya ga ya tuna mu, wallahi ni ma ina da canji a juna, sai ya ɗauka ya ba da. Ka ba da ₦100, wataƙila shi yana da 50,000 a aljihu, sai ce kaga wannan 100 ma yake ba da, ni na ya ba da 1,000, sai ya zare ya ba da. Kaga yi a bayanan ya ba ya yi amfani matukan bariya. To sirran kuma yi a ɓoye, saboda shi wanda za a ba wa kana tozartar da shi, kan jama'a su ga an bashi su gan shi a wulakance kamar bai wuce a bashi sadaka ba ko kuma wani abu na ne ko cin fuska, sai a bashi a ɓoye kuma ya taimaka wajen. Amma in sadaka ta wajibi ta zakka ana so a bayyana, kuma wanda za ka ba ka gaya masa na baka kuɗin nan zakka ne, kar ka ɓoye masa, zakka ce alaniya kenan. Sirran kuma ta tsawa ita ake so a ɓoye, ta zakka ana so a bayyana. Sirran wa alaniya. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata, in sun yi muku aiki ba da daɗewa ba suke tunkuɗe shi da kyakkyawan aiki, su tunkuɗe mummunan. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at zalika zikra lizakirin. Sai su yi aiki mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mala'iku masu rubuta alhaki akwai na dama yana rubuta lada, akwai na hagu yana rubuta zunubi. Na dama shi ne sarki akan na hagu. In bawa ya aikata mugu, yayi niyyar aikata mai kyau bai aikata ba, na dama sai rubuta masa lada ɗaya. In ya aikata ɗaya sai rubuta masa 10. Idan kuma na hagu bawa ya niyyar sabon Allah Bai aikata ba, sai na dama ya rubuta lada ɗaya, kin aikata sabon ma lada ne. Idan ya aikata, sai na hagu ya ce masa zan rubuta, sai na dama ya ce a dakata sha'aninka da mumini, za ka wahala kanka. An jima kaɗan sai ya tuba, kuma sai a barka da gogewa. Da haka kaɗan jira shi, sai a jira. In bai tuba ba zai ce zan rubuta ba. To in ya ce to rubuta guda ɗaya, sai ya rubuta. An jima in ka tuba sai ya goge. In an rubuta sai ya goge. Shi za a sallallahu alaihi ke cewa duk wanda ahad ɗinsa suka rinjayi a ashar ɗinsa, to wannan lallai ya yi asara. A ce ɗaiɗaikun zunubansa sun fi yawan gomman lada wanda kowane ɗaya 10 ake rubutawa, lallai wannan bai wa kansa gata ba. Wa yadda bi hasan sayyi'ata, kuma akwai mukaffiratu zambi wanda ayyuka in mutum yayi ruwan alwala na ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya alwala, zunubin da ya taba na hannu duka zunubin zai fita. In ya taɓa wata mata ma, a'udhu billahi, ba muharrama masa ba ko wani abu mai kama da wannan. Idan ya zo alwala ya wanke hannun, zunubin zai zube. In ya wanke ido, in akwai kallon matan banza a idanunsa, ruwan alwalan zai wanke wannan. In ya kurkura baki, sabo ko cin naman mutane ko gulma ko wani abu, zai wanke kurkuren baki. In ya shaƙi hanci, in ya ji wata mata mai turare da sansanawa, turaren ya mata daɗi, to in ya shaƙi hanci ya tofar, zunubin zai fita. Idan ya wanke hannun, duk zunubi zai fita. In ya shafan kai, in ya wanke kafa, duk zunubin da ya je da kafa zai wanke. Kafin ya je kabbar sallah ba sauran zunubi a jikinsa. Kaga wayar da una bil hasanati sayyi'ata kenan. Shi yasa ya ce faman istata'a minkum falyutil ghurratahu, cewa a ranar alkiyama za ta shi muminai gurran muhajjalina, masu hasken goshi da hasken ƙafafuwa na ruwan alwala, min akarin wudu, na gurbin alwala. Da haka a cikin ku duk wanda zai iya tsawaita a hasken ruwan alwalansa don ya wanke da kyau da tsawaita. A wayan da wani bilasan sai ulaika lahum, wadanda suke da uqbad dar, yadda waɗancan suke da mummunan makoma a wuta, wannan suna da makoma mai kyau na gidan aljanna, na gida na aljanna.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. Ina ne uqbad dar? Ina ne? Sai ce jannatu adn, su ne aljannatai, wato wanda suke gidajen da Allah ya tanada don a shiga a dawwama. A yadkhuluna ha, za su shiga ciki su waɗannan ulul albab da aka lissafa sifofin su, za su shiga wannan aljanna. Ba su kadai ba, wa man sala min aba'ihim, da wanda ya zama musulmi ya mutu da kalmar shahada daga iyayensu, ko da aikinsa bai kai nasu ba, to wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay. Waɗanda suka yi imani, wanda zuriya suka bi su kan imani, to ko da aikinsu bai kai ba, za a riskar da su martaba na iyayensu. Misali, mutum aikinsa bai wuce na aljanna ta ɗaya ba, babansa na hawa ta 10, to sai Allah ya ɗaga shi kai shi makamin baban, dan dai baban ya ji daɗi, tunda shi ma dai ɗan aljanna ne. To wa man sala min aba'ihim, misali, ko da ke aljanna ma hawanta bakwai bakwai ne, laha sab'atu abwabin, likulli babin juz'un hawanta. Sorry, jahannama ita ce take da hawa bakwai ko, inda ke cewa laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum.
To ita aljanna, manzala sallallahu alaihi yana cewa ƙololin manzil cikin manazil na aljanna shine alfirdaus al'a'la. Idza sa'altumullah aljanna fas'aluhu alfirdaus al'a'la. In za ku roƙi Allah, ku roƙi shi alfirdaus, a roƙi alfirdaus. Duk da akwai a'ala illiyina, maratib a cikin firdaus al'a'la din ma akwai ƙololin ƙololi. To wanda aikinsa bai kai ba, sai Allah ya riskar da shi aikin iyayensa, a kai shi inda iyayensu, ko da shi bai kai wurin ba. Wa masala min aba'ihim wa azwajihim, da iyayensu da matansu, wa zuriyatihim, da 'ya'yansu da jikoki. Wal mala'ikatu, mala'iku, yarkuluna, suna shigo musu, alaihim, suna shigo musu cikin aljanna, min kulli babin, daga kowace ƙofa, suna ce musu ne: salamun alaikum bima sabartum, zaman lafiya ya tabbata gare ku har abada saboda haƙurin da kuka, bima sabartum. Kaga wallazina sabaru tiga a wajen rabbihim kenan. Salamun alaikum bima sabartum, haƙurin da kuka yi wajen biyayyan Allah, da haƙuri wajen barin sabon Allah, da haƙuri da kuka yi kan jarabobin da Allah ya muku, wannan ya jawo muku samun wannan gata. Fa ni'ma ubbad, ma dalla da wannan makoma, wannan gida na aljanna.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه. To gasa can an faɗi sifofin ulul albab, ga kishiyoyin ulul albab. Su waye kishiyoyin su wanda ba su ba? Sak irin ayyukan ulul albab, kishiyoyin aikin aka ɗauko. Allazina yufuna bi ahdillahi wa innahu wallazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi. Wancan wala yanquduna al-mithaq, wannan kuma yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi. Ulul albab wallazina yasluna ma amara Allah bi an yusala, wannan kuma wa yaqta'una ma amara Allah bi an yusala. Su kishiyoyi. Wa yakhshawna rabbahum yakhafuna su'a, wannan kuma yufsiduna fil ardi, suna barna a bayan ƙasa, barna kuma saɓanin tsoron Allah, yayi hannu da tsoron Allah. To waɗannan kishiyoyin ulul albabi, masu warware alƙawari, masu yanke zumuntan da Allah ya ce a haɗa, masu gwanzar da barna a bayan ƙasa, waɗannan la'ana ta tabbata gare su matuƙan sun mutu suna yi. Innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffaru ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Waɗanda suka kafirce suka mutu suna kafirai, ba a la'antan kafirin da bai mutu yana kafiri ba, sai in ya mutu yana kafiri. Da akwai yiwuwar ya musulunta, amma in ya mutu yana kafiri to sai a ce la'anatullahi alaihi. Ulai shi za mu faɗi kafirai irin su Abuja sai ce la'anatullahi alaihi, takin ɗin su kenan misali, la'anatullahi alaihi, irin lambar da ake wasu na kaskanci kenan. A ulaka lahul la'anatu, la'ana ta tabbata, wa lahum su'ud dar, ba uqbad dar irin na ulul albab ba. Maimakon uqbad dar, su kuma lahum su'ud dar, mummunan gida, mummunan makoma. Yadda aikin su yayi hannun riga da ulul albab, makoman ma yayi hannun riga da ulul albab. Yadda makoman ulul albab uqbad dar, nasu kuma su'ud dar.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. الله الله من دي الله الذي رفع السماوات بغير عمد وهو الذي مد الأرض وهو الذي har zuwa nan wurin.
Anzala min as-sama'i ma'an fasarat awdiyatun bi qadariha. To shine Allah yabsutur rizqa, shi yake wadata, yake yalwata arziki liman yasha'u, ga wanda ya ga dama, wa yaqdir, yake kuntata arziki ma wanda ya ga dama. Wannan duk Allah yana ba da arziki ma masoyinsa, Allah yana ba da arziki ma makiyinsa, Allah yana kuntata arziki ma masoyinsa, yana kuntata arziki ma makiyinsa. Ba a gano Allah ta wurin kwata-kwata, ba a gane shi subhanahu wata'ala. Yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Wa farihu, su kafirai, farihu bil hayatid dunya, sun yi farin ciki matuƙa da rayuwar duniya, abinda suka samu na arziki sai na kwantar musu da hankali. Har aka samu wani cikin su yana cewa sahabi, wato Khabbab ibn al-Aratt, da ya masa aikin kodago na kera makamai, ya je ka biya ni bashi na, ya ce ba Muhammadu ya ce maka, ya ce muku in an mutu za a tashi ba? To yana duniya ba ni mai kuɗi ne, da haka a lahirar ma kenan za a tashi ni da dukiya ta, da haka bai sai mun je can na biya ka. Yana izgilanci. Ba sahabi ya bashi amsa ba, ba annabi Muhammad ya bashi amsa ba sallallahu alaihi wasallam. Wahayi daga sama, wahayi kuma mukari da za a ci gaba da karanta har alkiyama ta tsaya. Allah ya ce a fara'aitan ladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa waladan aqala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahada kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-azabi maddan wa narithu ma yaqulu wa yatina farda. Cewa ya rasu Allah, yalla ba ga wanda ya kama cewa ayoyin mu ba, kuma a lokacin ba bai musulunta ba. Kaga da zan ya kare ta ayoyin musulunta ba, tunda an ce za a ga da shi jahannama zai shiga wuta. To wannan kenan. A wa faribul hayatid dunya wa mal hayatid dunya bil akhirati illa mata. Ba wani abu a rayuwar duniya, a rayuwar duniya da zai lara ba wani abu ne ban dan jin daɗi dan kaɗan. Allah ya mana gafara, Allah ya ji kan mu, jikan iyayenmu da iyayenmu da malaman Allah zaka shi da dai. Allah ya ji kan mu da lafiya da bukan sallallahu alaihi. Allah ya biya bukatun da ayyukan da bukan sallallahu alaihi. Allah ya Allah kare ka da bukan sallallahu alaihi. Allah ya ja kwanan mu, Allah ya kara masa lafiya. Allah ya yi damuwar yunwa da ake ciki da na tsaro, Allah ya yi albarka da Allah ya mutu da gafara da kirkiya. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Ka manta su.